Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, masu tambaya na ya za ku kalli referring code naku na cikin Temu, kuma ku je ku ba wa mutane su masu zaɓi wannan free package da ake ba wa kowa da ake zuwa ake masa delivery. Da farko, kamar da kuka shigo cikin wannan naku, ga wani alamar searching bar daga sama nan gurin, kai tsaye shi za ku taɓa. So already na riga da na ajiye muku code da za ku yi amfani da shi. Za ka zo ka taɓa code ɗin, sai ka yi searching. To idan ka buɗe, yadda za ka koma cikin account ɗinka shine, bari ya gama loading. Daga sama nan gurin, in kun lura, ga wani gurin da aka rubuta maka "continue". Wannan gurin nan za ka zo ka taba gurin da aka ce ma "continue" ɗin nan ne za ka je kalli abun da ka zaɓa, sai ka taba gurin kamar yadda kuke kallo. So bayan ka taba gurin kamar yadda kuke kallo, zai nuna muku haka. So zai nuna maka order da ka je ka zaɓa wanda za a tura maka da ita kamar yadda kuke kallo. So abin da za ka yi a gurin shine, za ka zo ka taɓa wannan alamar gurin da ya nuna maka. Kai idan bai nuna maka gurin da za ka yi invite na ba, zai nuna maka wani rubutu ne a ƙasa nan gurin. Daidai wannan gurin shi za ka zo ka taɓa kamar yadda kuke kallo. Bayan ka taɓa shi kamar yadda kuke kallo haka, zai nuna maka, zai buɗe ma wata fuska kamar yadda kuke kallo haka. So gurin da za ka ɗauki referral code naka, in referral code kake so ka ɗauka, ga wani guri da aka rubuta maka "code" nan gurin, a nan za ka zo ka taɓa. Idan kuma link naka kake so ka ɗauka, ga wani guri da aka ce "copy link". To kai tsaye za ka zo ka taɓa gurin da aka ce maka mene, aka zo aka ce maka "code". Kana taɓa code kamar yadda kuke kallo, zai yi appearing. Wannan shine code naka. Sai kai screenshot nasa ka tura wani, shi ma ya amfani da wannan referral code naka, domin shi ma ya zaɓi kyaututtuka da yake so guda huɗu za a tura masa a kowane state yake. So abu na biyu da za ka yi amfani da shi bayan ka yi, za ka yi back. Idan ka yi back kamar da kuke kallo, za ka dawo kamar da kuke kallo, za ka yi back. Ga wani guri daga nan ƙasa inda aka ce "you" nan gurin. To anan za ka je ka saka address naka inda kake so a tura maka wannan kayan da ka je ka zazzaɓa a free. Kai tsaye za ka zo ka taɓa gurin kamar yadda kuke kallo. So bayan ka taɓa gurin, ga wani guri da aka ce maka "address". Ka tabbata da address da ka saka, address ɗinka correct ne. Wannan guri da aka rubuta maka address, in ma ba kalle shi a cikin jerin nan ba, za ka ɗan yi scrolling ne a ƙasa, za ka kalli gurin da aka rubuta maka address. Ka tabbata da ka shiga address ɗin nan, ka saka address ɗinka exactly address ɗinka da yake nan, shi za ka yi amfani da shi yanda da kuma number wayanka da take tafiya available, inda an kira wayanka za a same ka. Yawa, bayan ka yi haka, ka samu ka cika ta wannan abubuwan, shikenan insha Allah. Hoto kai tsaye za su yi sealing order naka, sai su tura ma da ita da state ɗinka da inda kake za a tura maka da shi. So da haka in ka buɗe, kai ma ka ɗauki wannan referral code ɗin. At least ana son ka gayyaci mutum 12 zuwa mutum 15, wanda in dai ka gayyaci mutum a cikin wannan abubuwan da suka nuna maka pick free ɗin nan, duk abin da ka zaɓa a nan gurin za a tura maka. Amma idan ka ɗauki waya iPhone 16 ko kwamfuta, ba za a tura maka wannan iPhone 16 ko kwamfuta ba, sai dai a baka kwaban iPhone 16. Kun gane ko? So don haka dan ka ɗauki takalmin ball, jaka, ring light, mic da dai sauransu, tuttuka ne, su agoganni, duka wannan za a tura maka. Amma please don't select phone. Kun gane ko? Kar mutum ya yi selecting phone. Allah ya samu dace. Wanda bai gane ba sai ya mun magana ta wannan number kamar da kuke kallo.